Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Tsinuwar Uwa wanda S. Reza ya wallafa. Bayan wata ɗaya zaune take a falon gidan nasu daga ita sai rigar bacci, domin tashin ta kenan aka kira ta a waya akan ta turo hotonta za a ɗora akan wasu sabbin katifofi da aka kawo. Kuma Reza baya gari tun shekaran jiya, ya tafi Ingila, mahaifinsa bai da lafiya. Dama aikinsa ne amma ita za ta yi. Tana ta duba hotunan nata domin ta ɗauki wanda ba a taɓa amfani da shi ba. Wani hoto ta ɗauko wanda ta yi shi a kwance, wanda mutum zai ga kamar babu riga a jikinta amma akwai riga, kawai ana buƙatar a ga daga wuyanta ne zuwa kai a waje. Turawa ta yi ta tsaya jiran ta ji me za a ce mata. Aiko ya nuna mata hoton yayi. Sauki ajiyar zuciya ta yi, sai kuma ta ga wani saƙon ya shigo. Ta duba ta ga an rubuta dole fa sai ta zo kamfani yanzu domin hoton bai hau ba. Tsaki ta yi a fili, tana jin za a takura mata fa. Tana ta murna yau babu aiki amma za a shiga haƙƙinta. Miƙewa ta yi da niyyar tashi ta fara shiri, amma sai ta ga an turo ƙofar falon an shigo. Da mamaki take kallonsa. Reza ne kallo ɗaya ya yi mata ya samu guri ya zauna yana tambayar ta ta kammala aikin kuwa. Haka suke zaune a gida ɗaya kamar wasu ma'aurata. Sannan a ɗan zaman da ta yi da shi ta lura kamar baya son yin ibada domin bata taɓa ganin sa yana sallah ba. Sannan baya yin magana da ita wacce bata shafi aiki ba. Hasali ma baya wani sakewa da ita sosai. Ta lura yana yawan yin waya kamar wani ɗan siyasa. Sannan ta lura da cewar baya haɗa komai da mahaifinsa. Rashin sakewar da baya yi da ita shine yafi damunta. Har ga Allah tana son sa sosai domin yanzu tana jin za ta iya zama da shi zaman aure. Hakan yasa take son ta fara shige masa, idan kuwa hakan yaƙi za ta iya cire kunya ta sanar da shi abin da ke cikin ranta. Har yanzu bata san komai a kansa ba sai ɗan abin da ta fuskanta, amma hakan yasa ta ji tana ƙara son sa. Ita bata ma tabbatar da cewar tana masa irin wannan son ba sai da take zaune da shi. Ba ta jin za ta iya aikata zina domin duk yadda ta kai da son sa da begensa ta san me take yi, kuma ba ta ji za ta iya rayuwa muddin ba da shi ba. Tana masa wani irin so ne wanda ita kanta bata san yadda za ta kwatanta ba. Kallonsa kawai idan ta yi tana samun nutsuwa, bare kuma a ce yayi mata magana. Da sansa zuciyarta ta girma tun bata ma san cewar tana son sa ba. Bangaren gida kuwa lokacin da Umma da Yaya Bala suka samu labarin tafiyar ta sosai Umma ta yi fushi, wanda ta ce mata kar ta yadda har su dawo bata baro gurin aikin nan ba. Amma Siyama ta shiga bawa Umma haƙuri ta kashe wayar. Ranar sallah bayan an sako daga Idi, Siyama ta kira su Umma ta ɗaga tana tambayar ta ta koma gida. Siyama ta rasa me za ta ce mata sai kawai ta ce eh. Sosai ta shiga tsaka mai wuya a wannan tsakanin, ta rasa me ma ya dace ta yi. Tun lokacin bata ƙara kiran Umma ba har sai da suka koma gida. A lokacin ne kuma Siyama ta ga asalin fushin Umma domin ta ce ita bata yarda da wannan aikin ba. Siyama kuma ta dage da ba da haƙuri har dai zuwa yanzu da Umma ta sako take mata faɗa akan ta kare mutuncinta kuma ta sa a ranta muddin tana son yin wannan sana'ar to aure ya dace ta yi. Har dai yanzu Umma bata gama aminta da wannan aikin ba, wanda ganin rashin kwanciyar hankalinta ne yasa har mafarki ta yi wai Siyama ta yi cikin shege ta dawo gida. Hakan yasa a cikin satin da ya wuce ta ce idan bata dawo gida ba to za ta cire hannunta daga lamarinta. Sai dai kuma wannan lokacin Siyama ba ta da ikon zuwa gida domin hutu bai kare ba. Hakan yasa bata je gida ba a lokacin, kuma idan ta kira Umma ba ta ɗagawa. Kallonsa ta yi ganin kamar ransa a ɓace yake, ta ce na kammala amma yanzu kuma aka ce na tura da hoton da za a yi aiki. Ya ce wanne kika tura? Ya tambaya yana ƙoƙarin ɗaukar laptop ɗin. Kallon kayan jikinta ta yi ta ce ina zuwa. Tana faɗa ta koma ciki ta saka doguwar riga da hula ta fito ta zauna kusa da shi tana nuna masa. Sosai suka mai da hankali akan abin da suke yi. Ita dai tana jin kamshin sa na ƙara daskarar da zuciyarta, tana satar kallon bakinsa masu kamar an shafa musu jan baki. Sosai labban nan nasa ke bata sha'awa abin burgewa. Ya zo kan wani hoto ya ce wannan ne ya dace ki tura ba wancan da kika tura ba. Ba ni laptop ɗin, ya faɗa yana karɓar laptop ɗin. Ita kuma ta bi shi da kallo ganin hoton da ya nuna. Dama ta sani muddin aikinsa ne baya barin ta yi. Ai kuwa lokaci ɗaya ya kammala komai ya kalle ta ya ce duba ki gani. Sai kuwa gashi an ɗora hoton akan katifar kuma hoton ya hau sosai. Ta yi murmushi ta ce ka san aikinka. Ya ce thanks. Ganin ya tashi zai fita ne ta ce yaya jikin nasa? Ya ce da sauƙi ya warke. Ya shiga ɗakinsa, ita kuma ta shirya ta tafi kamfani. A hanya ta tsaya ta sayi abinci domin tana jin yunwa. Har ta fito sai wata zuciya ta ce ki saya masa mana ko za ki burge shi. Ta koma ta ƙaro ɗaya. Tana tafiya a mota tana tunanin karfa ya gwale ta. Da sallama ta shiga falon kamar kullum amma ba ta taɓa jin ya amsa mata ba. Tana ji yana waya yana dariya, ta ajiye a gabansa sannan ta shiga ɗaki. Tana fitowa ta ga baya nan sai kawai ta zauna ta buɗe nata ta fara ci. Tana cikin cin abincin sai gashi ya fito ya kunna TV ya zauna yana kamo tasha. Ita tana mamakin yadda yake daɗewa yana yin waya. Sai dai duk lokacin da ta ga yana waya haka gabanta na faɗuwa, tana addu'ar Allah ya sa ba da mace yake wayar ba. Har ta cinye bai gama ba ta ɗauke tarkacen ta kai kicin gurin da suke ajiye Domin kullum odar abinci suke yi ko kuma su fita su ci a waje. Tana dawowa ta ga ya gama wayar, ta zauna ta ce, "Ga abinci na kawo maka." Ya ce, "Okay, thank you," ya faɗa yana kamo tashar ƙwallo. Ta lura da shi ɗin yana son ball, hakan yasa ita ma ta fara sabarwa da kanta da kallon ball ɗin duk lokacin da ya kunna. Ganin ya mayar da hankalinsa ne ga kallon ball ɗin, ta ce, "Abincin fa zai yi sanyi." Ya ce, "Miƙo min," ya faɗa yana dariya. Hankalinsa na ga ball ɗin da suka ɗauka za su je su ci. Ai kuwa tana miƙa masa abincin, ƙwallon na shiga raga, ya yi ihun gol. Daidai lokacin da ta miƙo masa abincin, aiko ya ture shi. Waya yake da Salis, ya ce ya kai wa Inna wayar kasancewar yana gidan. Hakan ya sa Inna take ta zuba masa surutu har tana ce masa, "Yanzu gidan daɗi da wannan mahaukacin ɗan shaye-shaye ya bar gidan. Yanzu fa ba mu da fargabar komai domin ɗan iska ya tafi. Yaron da haka ya zo gidan nan wallahi ko magana bai iya ba, amma wai don samun guri har da fara shaye-shaye, kuma har da sata kakar tasu ta ce ya fara. To ni ma dai ba dan an ce zato zunubi ba ne, sai in ce shine ya kwashe min kuɗaɗen da Salis ya bani ranar nan. Daga fa kawai na ajiye a falo na shiga, amma na fito ban ga kuɗin ba. To wane ne zai ɗauka idan ba shi ba? Wa muke da shi mai halin ɓera? Ai sai shi ɗin. To yanzu dai Adamu wallahi gida kam alhamdulillahi. Kawai dai matsalar da ake ciki yanzu shine aure ne da gaba ɗaya muke so su yi, amma duk kowa ya ce ba yanzu ba. Ko so suke yi sai sun tsofe ne oho." Reza ya san tana yi da shi ne, amma ba za ta iya faɗa masa kai tsaye ba, shine take wani kakkaucewa. Ya ce, "Inna, lokaci ne, idan ya zo za a yi ai." Ta ce, "A'a, kar dai ku yi wa lokaci ƙarya. Shi lokaci ai tun kuna 'yan shekara 19 ya riga da yayi, ku ne dai ba ku da niyya." Yayi dariya ya ce, "Inna, za mu shiga aiki, sai an jima." Ta ce, "To." Tana faɗa ya tsaya bai kashe wayar ba domin ya san sai ta yi magana, a tunaninta ko ya kashe. Haka take yi muddin sun gama waya ba ta iya kashewa. Haka za ta yi ta mita har ya gama ji ya kashe da kansa. Ai kuwa ya tsinkayo muryarta tana faɗin, "Wallahi mutum iya mutum, amma kuma arne. Ba don haka ba ai da sai in haɗa shi da wannan yarinyar da ban taɓa jin tana waya da kowa ba. To ma wane ne zai kwashe ta haka? Yarinya babu komai, ga dai shegen wayo amma babu komai. To amma matsalar arne ne. To ina ni ina haɗa zuri'a ta da arne?" Sosai take ta yi har ya ji Salis ya shigo ya karɓi wayar kafin ya kashe, yana mayar da kansa zuwa ga TV wanda za a fara wasan su yanzu. Aiko yana ajiyewa ana farawa. Gaba ɗaya hankalinsa na ga kallon ƙwallon. Sai ya ji ta yi masa tayin abinci. Dama yunwa yake ji, hakan yasa ya ce ta miƙo masa. Sai dai ƙwallon da suka ci a mintin farko ne yasa bai san lokacin da ya ihu ba har ya zubar da abincin. Kallon ta yayi ya ga ta zuba masa idanu, ya ce, "I'm so sorry, please," ya faɗa yana ɗauko sauran da bai zube ba saboda kan ranta ya ɓaci, sai kawai ya fara cin sauran. Ta ce, "No, bar na siyo maka wani," ta faɗa yayin da ta karɓi na hannunsa. Bin ta yi da kallo har ta kai wannan ɗin kicin, ta fito ta share gurin da ya ɓaci, sannan ta fita daga gidan yana ta binta da kallo. Sosai yake mamakin yarinyar garin sauƙin kanta. Shi mutum ne da ya tsani musulmai, hakan yasa baya ko iya sakewa da ita. Duk da wasu suna masa kallon musulmi, amma shi sai ya dinga mamakin ta ina yayi kama da musulmi, ko dan yana jin Hausa ne, ko dan ana ce masa Adam. To ai Adam English name ne, ko saboda baya yawo da cross a wuya. A duk lokacin da aka haɗa shi da musulunci baya jin daɗi samsam. Farko lokacin da ya sa yarinyar yayi tunanin Kristan ce ita, duba da yanayin sunanta. Hakan yasa wani lokacin yake following ɗinta har ma yayi mata liking domin ya ga tana bin sa sosai. Amma tun da ya gane musulma ce ya tsani komai nata, har ma yake taka tsantsan da ita. Amma tabbas zaman da yayi da ita yana ganin kamar ba ta da matsala kuma tana da kirki sosai. Matsalar ta ɗaya kawai, musuluncin da take yi. Ya ci gaba da kallon ƙwallonsa yana yaba kirkinta. Ba tare da fita ba kuwa sai kata ta dawo da abinci har da abin sha ta kawo masa. Ya karɓa yana godiya sannan ya fara ci. Waya suke da mahaifinsa video call. Siyama ta wuce ta gurin wanda mahaifin nasa yake tambayar sa wace ce ita. Abokiyar aikinsa ce? Ya ce eh. Dama gida ɗaya suke da ita ne? Ya ce eh daddy, ai ba ta da matsala, babu ruwanta. Cikin faɗa ya ce, "Baka da hankali, musulman nan ne zaka zauna da su a gida ɗaya kana cewa ba ta da matsala? To bari ka ji, yanzu sai su kashe ka, su ba komai ba ne a addinin su. Su idan ma sun yi kisa wai lada suke samu a cikin littafin su. Don haka ka kore ta yanzu nan ta kama nata gidan, ba na son zaman ku tare." Ya ce, "Please daddy, babu abin da yake shiga tsakanina da ita. Part ɗinta daban, nawa ma daban, kawai falo muka haɗa." Sosai ya haushi da faɗa har sai da ya ce zai kore ta, amma ya sa a ransa cewar wallahi ba zai kore ta ba, ai babu abin da take masa. Mahaifin nasa ya ce ya je ya kore ta yana kallo. Ya ce, "Please dad, zan kore ta amma ba kana kallo ba." Yana faɗa ya kashe wayar yana satar kallon ɗakinta. Sai ga ta ta fito da plate ɗin abinci, ya bi ta da kallon mamaki. Kenan abinci ta yi da kanta. Ta ajiye masa ta juya za ta tafi. A karon farko ya kira sunanta. Siyama ta sa a ranta cewar za ta ɗauki nauyin dafa masa abinci muddin tana gida kuma shi ma yana gida. Hakan yasa ta fita ta sayo kayan abinci, wanda a gurin sayan kayan ma kusan kowa ya santa, sai hoto ake yi da ita. Kayan ma kusan kyauta aka bata. Ita har tsoron fita ma take yi wallahi. Shi yasa ta gane ta rufe fuskarta idan za ta fita.
Dan idan ba haka ba kuwa an dinga damunta da hoto kenan, wasu ma har da namban waya. Tana dawowa ta hau shirya kayan a gurin ajiyarsu, sannan ta fara dafa shinkafa da wake mai miya. Da wuri ta gama ta juye a kula, sannan ta shiga ta yi wanka, ta yi sallar magariba da isha'i. Ko da ta fito ta wuce shi yana video call domin har ta hango wanda suka yi da shi ɗin, kasancewar hankalinta na kansa. Abincin ta zubo nata da nasa, sannan ta fito falo ta ajiye nata, sannan ta ƙarasa kusa da shi ta ajiye masa nasa. Har ta miƙe ta ji ya kira sunanta. A ɗan tsorace ta amsa domin ta yi mamakin jin sunanta a bakinsa. Ita kuwa har lokacin ta rasa da wani irin suna za ta dinga kiransa. Ita dai ba za ta iya ce masa Reza ba domin sunan nauyi yake mata a baki idan a gabansa za ta faɗa. Adam kuma tana tunanin sunan babansa ne, shi yasa ba za ta iya faɗa ba. Ta ce yes, ta amsa tana kallonsa. Abincin ya ɗauka zai fara ci ya tsaya ya fara yin addu'a. Ita dai tana tsaye tana kallonsa har ya kammala addu'ar ya fara cin abincin. Ganin haka yasa ta zauna, duk hankalinta na ga abin da zai ce mata. Ya ce ba sai kin dinga wahalar da kanki da yin girki ba please. Idan ina buƙatar hakan zan kawo mai aiki. So thank you kin ji? Ya faɗa yana ci gaba da cin abincin. Ta yi shiru tana son ta ce wani abu amma sai kawai ta ce babu damuwa, ni ce na sa kaina, babu komai. Washe gari da safe suka shirya domin zuwa aiki. Bata dafa komai ba domin yau aiki za su yi sosai. Talla za su yi na DSTV wanda za su ɗora kayan kamfanin nasu a tashar. Wato dai bidiyo za su yi na nuna ingancin kayan. Wani irin takalmi ne na sport mai kyawu shine za su tallata. Ai kuwa ta saka takalmin sannan ta fara gudu da shi. Ta lankwasa shi bai yi komai ba. Sosai dai ta nuna irin ƙarkon takalmin. Bayan ta gama ne ta yi na katifar da aka kawo jiya. Sosai yau ta yi aikin kusan abubuwa biyar kuma duk gaba ɗaya bidiyo ne, hakan yasa ta gaji sosai. Cikin ikon Allah kuwa ana ɗorawa a DSTV aka fara cinikinsa kamar ba gobe. Reza ya riga ta tashi, hakan yasa ya tafi gida bai tsaya ba. Bayan ta gama ita ma ta fito kenan suka haɗu da Badawiya wacce ita ma fitowarta kenan, alamun dai ta gama aikinta ita ma. Kallon juna suka yi, Badawiya ta ce kar ki yi tunanin ina farin ciki da shigowarki wannan aikin ne. Wallahi Siyama insha Allahu da kafarki zaki bar wannan kamfanin. Ba kina tarwar kafa wai ke kin haɗu da Reza ba? To ki sani shi ma ba kowa ba ne a wannan kamfanin face mai cin alfarmar mahaifinsa wannan katon arnan. Tana faɗa ta ja tsaki ta wuce ta bar Siyama da mamakin abin da ta faɗa wai katon arne. To baban Reza ɗin Adamu ɗin shine arne ko yaya? Sannan tana mamakin irin ƙiyayyar da ba ɗauke mata har haka. Haka ta kama hanyar gida tana ta mamakin wannan maganar. Sai dai tana tura ƙofar falon nasu ta yi ido biyu da Pastor Daniel yana ta zazzagawa Reza masifa akan sai ya kori wannan yarinyar daga gidan nan. Ko lokacin da Reza ya tashi daga gurin nasa aikin sai da ya biya gurin cin abinci ya ci kafin ya nufo gida, duk ya gaji. Yana shiga ya fara watsa ruwa. Ya kwanta kenan ya ji ana buga ƙofar falon nasu. Ya yi tunanin Siyama ce amma yana budewa ya yi ido biyu da mahaifinsa. Cikin faɗa da masifa ya fara cewa ina yarinyar take? Ai na san ba za ka kore ta ba tunda ka ce haka. Adam, ina jiya maka tsoron zama da waɗannan mutanen. Wallahi gaba ɗayansu babu na kirki. Kai yaro ne, ba za ka san illar su ba har sai sun yi maka. Reza da ya cika da mamakin ganin mahaifin nasa ya ce yanzu daɗi saboda maganar ne ya sa ka taso tun daga Ingila zuwa Faransa? Daniel ya ƙara shigowa ɗakin yana faɗin ina yarinyar take. Reza da gaba ɗaya baya son korarta don kirkinta a gare shi. Ya ce daɗi, ai tun jiya ɗin na kore ta ta tafi. Ya ce that's very good my son, ina alfahari da kai. Ka san daga jiya da na ji cewar kuna tare da ita na ƙara duba labarin yarinyar. Ashe wai musulma ce amma iyayenta ba sa kulawa da ita, shine ta dawo gurin wani Kiristan mai suna Olosha har ta karɓi addinin Christianity a gurinsa. To bayan ta yi kuɗi shine ta koma gurin iyayenta ta koma addinin Musulunci kuma har yanzu da sunansa take amfani. To ai kaga ita ɗin munafuka ce mai fuska biyu, kuma ita ce dai wannan yarinyar da ta ɓata a daji. Hakan yasa hankali na ya kasa kwanciya domin kar ta cutar min da kai my son. Reza ya sauke ajiyar zuciya yana ƙara jinjina ƙiyayyar da mahaifinsa ke wa musulmai. Ya ce ai tun jiyan ta tafi. Daniel ya ce dama na zo na same ta sai na yi mata gargaɗi sosai, amma tunda yanzu ba ta nan ai shi kenan. Bai ƙarasa ba ya ji Siyama ta rangaɗo cikakkiyar sallama kuma ta sauke idonta a cikin nasa. Cikin tashin hankali Reza ya miƙe tsaye yana kallon Siyama da ita ma take kallon sa. Daniel ya nuna ta da sandar hannunsa kamar zai tsokane mata idanu ya ce me ya kawo ki nan? Kafin ta yi magana Reza ya ce please daddy, listen to me, you are very stupid. Daniel ya katse cikin masifa ya ce ka ce ta haɗa kayanta yanzu nan ta bar wannan gidan, ya faɗa cikin bada umarni. Ita kanta sai da ta tsorata da irin zagin da ya yi masa. Reza ya kalle ta da gaba ɗaya tsoro da fargaba ya cika ta ya ce ki kwashe kayanki ki bar gidan nan sai ki kama wani. Siyama ta kalli mutumin da ke amsa sunan uba ga Reza ɗinta wato Adam a tunaninta kenan da gaske arne ne shi ɗin? To idan shi arne ne Reza fa? Sosai take mamakin wannan abun. Bata ƙara cika da mamaki ba sai ta ji shi da bakinsa ya ce ta bar gidan saboda mahaifinsa ya yi magana. Haka.
Haka Pastor Daniel ya kasa ya tsare har sai da Siyama ta kwashe kayanta daga gidan a gabansa, sannan ta ja akwatinta ta bar masa gidan. Bayan ta fita ya dawo da kallonsa zuwa ga Reza ya ce, bayan haɗuwar gurin aiki ba na son kowace alaƙa a tsakaninku, kana ji ko? Reza ya amsa da dama babu komai a tsakaninmu sai aikin. Sosai ya ji ya damu da tafiyar da ta yi ɗin. To yanzu ina za ta je ita kaɗai? Karfa wani abin ya same ta. Yana son fita amma yana tsoron mahaifinsa. Haka ya haƙura. Washe gari sai da yamma Pastor Daniel ya shirya zai koma Ingila. A hanya suna tafiya yake sanar masa da cewa ya shirya wannan karan yana dawowa za a yi maganar auren su. Da mamaki ya kalli mahaifin nasa jin abin da ya ce. Ya ce, "Daddy, ka yarda na auri Charity ɗin?" Ya ce, "Eh, na yarda. Kana dawowa hutu za a yi maganar. Idan ya so sai ku dawo nan da zama tare da ita, domin ina tsoron abin da zai iya faruwa." Reza ya fara dariya har sai da Pastor ya tsorata da dariyar tasa, domin abin ya bashi dariya sosai. Pastor Daniel dai haifaffen Najeriya ne ɗan Benue State, kuma yarensa shine Tibi. Ya yi karatu mai zurfi a ƙasar Ingila, kasancewar mahaifinsa na da kuɗi sosai. Su biyu ne mahaifinsu ya haifa, shi da ƙanwarsa mace wacce tana 'yar shekara 7 ta rasu dalilin ciwon ciki. Mahaifin Pastor Daniel iyayensa 'yan wani ƙauye ne da ke wajen Makurdi mai suna Daudu. Kasuwanci ne ya kai shi garin Makurdi har Allah ya albarkaci kasuwancin nasa. Pastor Daniel sai da ya yi shekara 12 a Ingila bai taɓa zuwa gida ba. A lokacin da ya dawo gida ya kammala karatunsa har ma ya fara jagorancin wani ƙaramin coci da ke nan a unguwarsu, domin sosai yake da ilimi a ɓangaren addinin nasu. Ko da ya dawo Najeriya mahaifinsa ya matsa masa akan sai ya yi aure. Shi kuma a lokacin yana soyayya da wata baturiya a Ingila, amma mahaifin nasa ya ce bai yarda ya auri baturiya ba domin mahaifiyarsu ta daɗe da mutuwa tun kafin ƙanwar tasa ta rasu. Haka dai bai koma Ingila ba sai da matarsa Blessing, wacce 'yar gidan abokinsa ce, ba auren soyayya ba ne. Hakan ya sa tun a nan gida aka fara wani irin zama. Sannan shi Daniel yana da tsauri sosai da son addini, yayin da ita kuma Blessing ba haka ba ne. Haka dai suka tattara suka tafi Ingila, wanda sai da suka share shekara 6 ita babu fahimtar juna, domin yanda yake jin ciwon aurenta haka ita ma tana da wanda take so aka raba su. Shekararsu ɗaya suka ƙara dawowa gida Najeriya dalilin rashin lafiyar mahaifinsa. Ganin ciwo ya ƙi warkewa ne ana ta magani yasa ya ɗauke shi tafi da shi Ingila. Cikin ikon Allah kuma ya samu lafiya. To dalilin zaman da ya yi da su ne yasa har suka tilasta wa junansu kula da juna, har ma wani abu ke shiga tsakaninsu. Shekara 5 da aurensu mahaifinsa ya rasu, wanda kuma a lokacin ne Blessing take ɗauke da ƙaramin ciki. Zuwa lokacin kuma yana aikinsa, sannan kuma ya zama babban pasto wanda kowa yake ji da shi yake kuma girmama shi. Kullum matsalarsa da Blessing kawai rashin ilimin addini, kuma ba ta so ta koya. Hakan kuma na zubar masa da mutunci domin baya jin daɗin a ce matar fasto guda bata san komai na addini ba. Basu bar Najeriya ba har bayan Blessing ta haihu. Sannan aka haɗa sunan da binne mahaifin nasa. Sosai aka kashe kuɗi domin manyan mutane sun zo har daga Ingila. Bayan wata 3 ya tattara ya koma Ingila da zama gaba ɗaya. A wannan lokacin ne kuma ya ƙara samun girma sosai, yake jagorancin wani ƙaton coci da aka gina masa. Ba ƙaramin kuɗi yake samu ba da kuma mabiya. Lokaci ɗaya kuma ya dage akan dole sai Blessing ta tashi ta san addini, domin babu yanda za a yi mutum ya yi rayuwa da jahilci. Aiko saboda matsayin da yake kai ta yi ƙoƙarin ganin ita ma a ce ta koyi addini. Ita kuma ta ce ba za ta yi komai ba, wanda ta yi ma ya ishe ta. Nan fa kullum faɗa da rikici, hargowa da tashin hankali iri daban-daban, har ma ba a ganin mutuncin juna. Idan ya je coci da ita aka ce ta gabatar da wani abu da ya shafi addini sai ta kasa. Ƙarshe ma daina zuwa cocin ta yi gaba ɗaya. Hakan ya sa yanke hukuncin rabuwa da ita. Dama kuma gaba ɗayansu kowa zaman haƙuri yake yi da biyayya. Nan dai aka rabu, rabuwa ta rashin mutunci, domin sai da aka dawo gida Najeriya aka yi uwa ka uba ka, domin sai da dangi suka shiga cikin al'amarin, kuma sai da ya bata kaso ɗaya daga cikin ukun dukiyarsa. A lokacin mahaifinta ya faɗa a siyasa sosai kuma ya koma Abuja da zama. Hakan ya sa ta dawo Abuja da zama tare da yaronta wanda yake ɗan shekara 5 a lokacin. A wajen amsar yaron ne kuma sabon bala'i ya fara, domin shi cewa ba zai bar yaronsa a hannun jahila ba. Ita kuma ta ce ba za ta bar yaronta a hannun mugu mara hankali ba. Aka buga aka raya aka kai ruwa rana, domin wannan karan ita Blessing gani take yi idan ya tafi da yaron ba zai ƙara zuwa gare ta ba. Shi kuma yana ganin idan ya bar mata yaronsa guda ɗaya tilo to zai tashi jahili ne bai san komai ba. Ƙarshe dai aka yanke shawarar cewa a shekara ɗaya zai yi wata 6 a gurin uwarsa sai ya yi wata 6 a gurin ubansa. Haka kuwa aka yi. Reza ya fara rayuwa a ƙasa guda biyu. Sosai Pastor Daniel ke cusa masa ra'ayi irin nasa, har kuma ya sa a yaron akwai ilimi. Lokaci ɗaya kuma yake ɗauka. Ita kuma Blessing idan ya zo babu abin da take koya masa sai kawai makaranta da yake zuwa da mahaifinta ya saka shi. Sai kuma yaren Hausa gaba ɗaya gidan kowa na ji. Tabbas shine kaɗai abin da ya san ya koya daga gare ta. Ba a daɗe ba Pastor Daniel ya samu wata baturiya ya aura.
Mai suna Laura. Ita ma Blessing ta haɗu da wani babban ɗan siyasa daga cikin abokan mahaifinta wanda ya kasance musulmi ne, wato Alhaji Shu'aibu Wada, wanda sai da aka sha daga kasancewarsa musulmi ita kuma Kirista. Bayan auren su suka samu karuwar yarinya mace ta ci suna Latifa. Daga nan bata ƙara haihuwa ba. Shi kuma Pastor Daniel haka suke zaune shiru har yanzu ba batun ciki, duk da bai ji daɗi ba, amma hakan ya haƙura. Laura tana da ilimin addini sosai kamar yadda yake so. Hakan ne ya ƙara wa zaman nasa armashi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo ma shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan.